A yammacin Lahadin nan ne aka gudanar da bikin karrama Wazirin Dutse, Alhaji Bashir Dalhatu, wanda aka naɗa a matsayin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum ko kuma ACF. Taron da ya sami halartar kusan ɗaukacin masu faɗa aji a arewacin ƙasar nan. Wata ƙungiyar abokan sabon shugaban ne ta shirya shi a nan Kano. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da na Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero da Sarkin Dutse Hamim Nuhu Sunusi da na Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim da na Kazaure Alhaji Najib Hussaini Adamu, sai kuma wakilan sarakunan Zazzau da Ringim, sai gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi da wakilin gwamnan Kano kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Baba Halilu Danti da shugaban ƙungiyar dattawan Arewa Mr. Mamman Mike Usman na cikin waɗanda suka halarci taron. A jawabinsa, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya hori shugabannin Arewa da su haɗa kai domin fuskantar ƙalubalen da Arewan ke fuskanta a halin yanzu.
Babu shakka idan muka haɗa kanmu, dukan waɗannan abubuwa da ake faɗa za su zama tarihi. Wazirin Dutse, kamar yadda na faɗa, dattijo ne, kuma na tabbatar zai saurari dukkan waɗanda suka zo gare shi da shawarwari. To amma abin damuwa shine rashin haɗin kan waɗannan ƙungiyoyi. Sai wannan ƙungiya da take ikirarin tana da kishin Arewa ta je ta yi magana. Gobe sai wata ƙungiyar da take da kishin Arewa take faɗa, sai ta zo ta yi maganar da za ta yi karo da waccan ƙungiyar ta farko. Wannan shi ya tabbatar babu haɗin kai a tsakaninmu.
Shi ma da yake jawabi, sabon shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar dattawan Arewa, Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, ya bayyana irin abubuwan da za su sanya a gaba domin dawo da martabar Arewa a wannan lokaci da Arewan ke cikin mawuyacin hali. Ya ce lokacin da za a zuba ido ana sarayar da haƙƙin Arewa ya wuce.
Za mu yi aiki fi sabilillah mu jawo da martabar Arewa ta da da aka sani har ma fiye da haka, kuma shiga cikin Arewan mu daidaita abubuwan da suke ba sa yin daɗi wa jama'armu, mu kuma jawo hankalin mutanenmu domin su ingantu da abubuwan da ya kamata su ne masu mahimmanci domin ci gabanmu.
Wazirin na Dutse ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin farfaɗo da darajar Arewa, ko da hakan na nufin sake fasalin tsarin zamantakewar ƙasar nan.
Mu tabbata cewa mun kare duka wani hakki da muke ganin hakki ne na Arewa, domin Arewa ta fito daga cikin illolin da suke ciki yanzu, musamman ma na harkokin tsaron nan da kuma rashin ƙarfin gwiwa a wurin wato tattalin arzikin Arewa. Wayannan za mu ba da hankali a kai, kuma za mu kare abin da yake namu ne, za mu inganta wanda yake namu ne, za mu hana cutar da mu, za mu kuma yi duk abin da za mu yi mu tabbata cewa a saken tsarin na Najeriya, Arewa ba za ta zama abin dariya ba, ba za ta zama abin nune ba, kuma za mu zama duk ɗan Arewa sai mun dawo masa da martabar da in yana Arewa yana tafiya yana jin ƙarfin jikinsa da ƙarfin gwiwa cewa yau a tsari irin na Najeriya shi ɗan Arewa ne.
Tun da farko sai da Alhaji Gidado Muktar ya gabatar da takaitaccen bayani kan rayuwar Alhaji Bashir Dalhatu cikin harshen Turanci da irin gwagwarmayar da ya sha a matsayinsa na tsohon minista har karo huɗu, shahararren ɗan kasuwa kuma gogaggen lauya. An dai haifi Alhaji Bashir Dalhatu ne a ranar 12 ga watan Nuwambar 1949, kuma ya yi makarantar firamare a garin Sumaila kafin ya wuce zuwa makarantar sakandaren Rumfa a shekarar 1963, sai kuma Jami'ar Bayero da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karanci aikin lauya. An naɗa shi Walin Dutse ne a shekarar 1992, daga bisani aka ɗaga likafarsa zuwa Wazirin Dutse kuma shugaban kwamitin zaɓen sarki a shekarar 2018 bayan rasuwar ɗan uwansa Air Vice Marshal Muktar Muhammad. Sauran waɗanda suka yi jawabi cikin harshen Turanci a wurin taron sun haɗa da gwamnan jihar Jigawa Malam Namadi Dan Modi, da shugaban taron Sarkin Shanun Kano Alhaji Shehu Muhammad, da tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa Abubakar Balarabe Mahmud San, da shugaban ƙungiyar dattawan Arewa Mr. Mike Mamman Usman. Taron karramawar ya yi armashi inda aka shakata da waƙoƙi irin na gargajiya. An dai kammala taron cikin annashuwa da jin daɗi tare da fatan ganin ci gaba da kuma warwarewar al'amurra da ma tarin matsalolin da suka ci kwikwiye Arewan a wannan lokaci ƙarƙashin sabon jagorancin Wazirin na Dutse Alhaji Bashir Dalhatu.